Fa Putin ya ce zai siyarwa da Yemen Houthis babban makamin nan na P-800 Onyx missile. Shi da wannan makami da kuke gani is an anti-ship cruise missile. Kazalika kuma yana gudun kilomita 800 daga inda aka harba shi. Kazalika kuma ƙarfin tashinsa kuma ya kai 2.6 altitude. Takaice muku da wannan makami ne wanda zai iya yin barna mai yawa. Bugu da ƙari kuma Vladimir Putin ya ƙara da cewa zai ci gaba da taimakawa duk wasu waɗanda suke da hurumi da ko kuma alaƙa da Iran, domin ita kawa ce a gare shi. Shi da wannan makamin za a sayarwa da Yemen Houthis ne biyo bayan manyan jiragen da USA ko kuma in ce United Kingdom suka haɗu suka kai babban ruwan Red Sea da ke Gabas ta Tsakiya. A iya nan Putin fa ya tsaya fa, a yanzu haka yana goyon bayan Hezbollah, ma'ana ƙungiyar Hezbollah. Ta ɓangaren Hamas kuma har yanzu fa suna ci gaba da ƙoƙarin su na ganin cewa sun tarwatsa duk wata igwa-igwa da take kawo farmaki yankin Gaza. Cikin bidiyon nan ma za ku ga gashi nan yanke muku labari ya koma gajere. A halin yanzu ma dai Putin ya doka Israel wani domin biyo bayan taimakon Ukraine da take a ɓangaren yaƙin da ke faruwa tsakanin Rasha da Ukraine. Ta cikin satin nan zai tabbatar muku da cewa Vladimir Putin ya daddoka wasu ƙasashe wani biyo bayan taimakon Ukraine da suke akan wannan yaƙin da ke faruwa. Biyo bayan wannan abin da ke faruwa ne fa mutane suka ɗauka cewa Putin yana aikata waɗannan abubuwan ne, ma'ana yana taimaka marasa ƙarfi ne saboda a tsokane wa Turawan yamma ido. Ta inda wani zagin kuma suke ganin cewa kamar ba haka ba ne. Shin a ra'ayin ku kuna ganin cewa ko yana yin wannan abun ne domin ya tsokane wa Turawan yamma ido, ko kuma wannan abun yana yi ne dan ganin hakan ya cancanta? Allah ya sa mu dace. Yawa mutane na, kada ku manta da wannan application din na Hamdala Data. Data su tana da sauƙi, sannan za ku iya zuwa Play Store ku yi downloading ku ci gaba da siyan data.